To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, inda yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne akan mu ji irin wace gudunmawa ce al'umma za su iya bayarwa wajen yaƙi da ta'addanci da kuma yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a cikin al'umma, wanda yake neman zamewa cikin ruwan dare, yake neman zamewa ruwan dare, kuma yake kawo matsaloli ga sha'anin harkar mu'amalar al'umma na yau da kullum. To dan a yi mana fashin baki da kuma bayar da shawarwari akan irin matakan da ya kamata a ce su al'umma su masu tashi su miƙe su kuma tallafa dukkanin wato hukumomi da sauran wato ƙungiyoyi daban-daban wajen yaƙi da ƙalubalen tsaro har ma da shan miyagun ƙwayoyi a cikin al'umma. Yau mun gayyaci Alhaji Aliyu Musa Turaki ne, wato Tafidan Gurku, kuma shugaban ƙungiyar ci gaban yankin Mararraba da ke cikin ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawa, inda za mu duba batutuwa da dama da ya shafi zamantakewar al'umma har ma da sha'anin harkar tsaro da kuma irin illoli da ake samu wajen a mu'amala ta yau da kullum da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin a ga cewa an samu mafita. To Alhaji Aliyu Musa, barka da kasance tare da mu wannan ɓangare.
To, auzubillahi minash shaitanir rajim. Jama'a ƙasa, assalamu alaikum.
To Alhaji Aliyu, kusan za mu iya cewa batun abin da ya shafi ƙalubalen tsaro shine har yanzu babban abin da yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Musamman ku kanku yankin ku, yankin Karu ɗin da ke cikin jihar Nasarawa, kusan kun shiga cikin wannan ƙalubale cikin jihohin da suke fuskantar wannan matsala. Wani kyan na shi hatta shi kan gwamnan naku ma ya koka da cewa yawanci 'yan ta'addan ma da aka koro daga wasu ɓangarori sun mai da jihar Nasarawa kamar nan ne cibiyarsu. To amma a nan za mu so mu ji shin wanne yanayi shi a yankin jihar Nasarawa yake a halin yanzu?
To, alhamdulillahi, kawai da ka faɗi, suna na Alhaji Aliyu Musa Turaki Tafidan Gurku. Waton a halin da ake ciki, musamman na harkar tsaro, dole a wasu wurare ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ganin irin yadda ana yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda, kuma sai ka ga sun ɗauki wani salo, su ma sun koma inda ba a zata, kuma sun kafa wani sansani. So musamman mu da muke a jihar Nasarawa, kuma mu da muka yi zama kusa ga waton babban birnin tarayya Abuja, shine Karu, kuma muke zaune a Mararraba. So tsakanin da Allah shine gudunmuwar da muke samu musamman daga mai girma gwamna Injiniya AA Sule, waton tana ba mu ƙarfin gwiwa, kuma muna samun nasarori, musamman da kuma samun wannan ciyaman na local government na Karu da muka yi, domin mutum ne wanda shi ma yana da jajircewa akan ya ga menene tsaron lahiyar al'ummar da yake wakilta. Idan ka diba duk wani mataki da za a yi ƙoƙari a ɗauka, musamman a babban birnin tarayya Abuja, dole matakin ya kusa da waton irin wurarenmu, domin wannan wurare nan ne dai za ka iya samun waton ɗan ta'adda da zai iya neman cewa ya ɓoye a irin waɗannan wurare. So amma waton ci gaba da Allah ya muna da kuma nasarorin da dukkan al'umma da suka samu kansu, musamman a Mararraba, wato suna mahi yawansu suna ba da gudunmuwa ta ganin cewa wannan gari fa ba su da wani madogara wanda shine madogararsu. So idan kuma aka ce an samu matsaloli irin wannan, so suna ganin wannan ƙalubale zai zan abun asha a al'ummar da suke tare da ita. Ko da ka sani, muna da waton wata ƙungiya da ake kira Mararraba People Development Association. Wannan ƙungiya tana da tasiri ga maganar harkar tsaro da musamman na yankin wannan wuri namu, domin abin da ke gudana shine wannan ƙungiya tana da waton reshe da duk wasu ejan da suke iya ba da gidaje da wasu waton dattawa na gari da wasu waɗanda ake iya sawa a kawo matsayin masu unguwanni. To wannan abu yana sa muna nasara a wasu waton Musamman gefen harkar tsaro, al'umma tana ba da gudunmuwarta, domin ba zan mance ba, akwai wata unguwa a nan cikin Mararraba, wato ana wanki, sai ga wani mutum ya zo da uniform na soja.
na Jami'an tsaro, sojoji ma.
Eh, so a wannan lokaci dattijon da ke wurin sai ga kai, ya za a yi a ce soja na irin hita irin wannan? So da bai gamsu ba, Allah ya taimake shi, sai ga wani jami'in tsaro ya ce yana so a tambayi wannan. Daga ƙarshe da aka samu mutumin nan, wato shi na cikin wasu miyagun ma waɗanda ake nema a cikin ta'addanci. A wato saboda ƙarfin addu'a da al'umma, musamman shugabannin addinin mu suke a wannan waje, ta ƙara nuna mana cewa wannan addu'a ce ta sa aka samu irin waɗannan nasara. To amma har yanzu muna nema a gwamnati gudunmuwarta, musamman ga irin abubuwan da suke faruwa daga wasu wurare, irin yadda jami'an tsaro suke nasara ga 'yan ta'addan nan, musamman wuraren da suke ganin 'yan ta'adda suna ganin sun yi sansani. Su lalle akwai neman ƙarin gudunmuwa mu kanmu a wajen yankunanmu domin mu tsira daga waɗannan ɓata gari.
To na ga ku a ɗan kwanakin nan da suka shuɗe, na ga har an sa wata doka ta takaita zirga-zirga kusan ita wannan yanki na ƙaramar wannan hukuma. Ko me ja wannan abu?
Eh, wato yana ɗaya daga cikin irin report da sauran al'umma suke badawa na cewa idan ana son, wato idan suke ba da ƙoƙari, ya kamata idan lokaci ya yi aka ce daga ƙarfe 10, kowa shi waton chief security na wannan waje shine chairman na local government, irin zaman da ya yi da community community da kuma jami'an tsaro na wajen, so ta ƙara ba da dama cewa lalle ya kamata a ce an sa wannan doka daga ƙarfe 6 zuwa 10 Na dare.
na dare.
Sa wannan doka tana kawo muna waton wasu nasarori waɗanda duk lokacin da mutum zai zo, waɗannan mutane da muke da su, musamman reshe-reshe na unguwanni da waton matasanmu, za mu gano wane irin movement al'umma suke, kuma wani irin mutane ne suke ƙoƙarin su shigo
cikin ita wannan unguwa.
Cikin wannan unguwanni. So wannan tana da nasara sosai. Shine sa idan ka diba a cikin wannan waton doka da aka sa, musamman inji chairman na local government, za ka ga cewa mafi yawan al'umma suna jin daɗinta, domin sun ga an ƙara masu wani gata ne na tsaron lafiyarsu.
To ita wannan matsala, kusan ce kalubalen tsaron, kasancewa mun san yankin Karu wato yana ya haɗa iyaka da babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma wannan matsala ita ma kanta Abuja bata batta ba. Ita wannan matsala a nan ne abin ya fi, ko da ya sauran bangarori na cikin jihar Nasarawa su ma suna fuskantar wannan kalubalen na tsaro?
To, wato idan ka dibi misali yankin mu, mu ba mu cewa wato wannan abu na da kamari a wajenmu, domin har irin tun lokacin da abubuwan nan suke da zafi, za ka samu cewa lalle Mararraba wuri ne waɗanda waton al'umma suna zaune lafiya.
Duk da irin yawan ɗimbin al'umma da unguwar take da su.
Eh, wato Mararraba Allah ya albarkace ta musamman da waton wani yawan al'umma da kuma kasuwanci da ake yi. Kusan in ka bi cikin garin nan, zaka ga kowace unguwa zaka mahi yawan gidaje zaka dinga ganin shago menene, wani da 3,000 ne yake sana'a, 2,000. Duk muna ƙoƙari mu gano shin wani irin zama kaka yi, wani irin sana'a kaka yi, domin kaka zama ma mutane wato wahala daga cikin Barazana daga cikin rayuwar waɗannan al'umma.
barazana.
So idan ka dibi wato wasu yankuna, musamman irin su Umma Asha, irin su Toto ɗin nan, su wurare ne waɗanda da ya zan akwai kurmi, akwai yawan daji a can. So waɗannan 'yan ta'adda sun yi unhwani da irin waɗancan wuraren suna fakewa domin Eh, su samu wata kariya.
tunda akwai mafaka.
Amma mafi yawan mu muna zaune ne inda yawan sai dai in al'umma Yawan al'ummar da ake gani su kuma sa ido da musamman ita wannan ƙungiya da nake gaya mata, Mararaba People Development take yi Association, take sawa a idanu, sa idanu ga irin wane ne ga unguwa ya shigo sabo, wane ne yake yawo haka. So wannan yana taimakon mu domin muna nasarori a irin waɗannan abubuwan.
Wurin yaƙi da ta'addanci.
Wurin yaƙi da ta'addanci. Kana wani abu ma da ya ƙara taimakon mu shine musamman da ita wannan ƙungiya ta dibi haɗin kan matasa da ƙabilu, wanda an yi nasara a wannan tafiyar har ta fitar da waton ciyaman, ko za a ce shugabansu shi wannan matasa. So fitar da wannan yaro da aka yi, waton akwai nasara da musamman al'ummar wannan area suka ƙara samu, domin yaro ne mai hazaƙa, kuma yaro ne wanda bai tsayawa kan ƙabila ko addini, ya iya jawo kan al'ummar nan. Musamman sai ka ga wani lokaci kawar yau na san ya bugo min cewa al'umma za su tafi su diba a waton irin gidan yari, mutumin da ya zan laihin shi an yi mai tara ko na bashi ne, kuma yana matashi bai iya biya ba.
Wato masu dai ƙananan laifuka.
Masu ƙananan laifuka. So ire-iren waɗannan kuma su tabbatar da cewa me ya sana'a wannan matashi, domin kada a bar shi can yana zaune har zuciyar shi ta kasance ta fara dabatin zuwa wani wuri. So waɗannan abubuwa da matasan nan suka ɗauka, wato abun ci gaba ne, abun jin daɗi ne, musamman mu al'ummar da muke wannan waje zaune.
To misali idan muka ɗauki matsalar da ya shafi shan ƙwayoyi, da yawa ana ganin ita kanta tana wato bayar da gudunmawa wajen taɓarɓar sha'anin harkar tsaron nan, saboda ga matasa idan suka yi shaye-shayen su, komai za su yi tunda ba sa cikin hayyacinsu. To ta wannan fuskan akwai wata irin gudunmawa da ke ganin cewa al'umma suna bayarwa domin a ga cewa nan ma an daƙile ta, ko ya abin yake?
Eh, ƙwarai kuwa. Ai al'ummar waje idan suka ba da gudunmuwa na hana wannan shaye-shaye, ana yin nasara. Kawan mu musamman inda muke, gudunmuwanmu shine duk mutumin da muka san cewa wannan kayayyaki da yake saidawa a unguwar ko a wani wuri da ya sani, so lalle za mu ɗauki matakin cewa mu kira shi cewa mu a wannan waje namu, musamman inda muke zaune, ba mu yarda a sai da irin waɗannan kayayyaki ba. Duk da ba mu jami'an tsaro ba ne, amma ya zan haƙƙi gare mu, domin in suka lalata waɗannan yaran, yaranmu ne suka lalata. So dole ne mu yi tanadin cewa mu kira. Idan muka kira mutum ɗaya, biyu, ko muka je muka ziyarci wannan wuri, muka tabbata ana wannan abu, to za mu yi ƙoƙari mu ga mun kai kukanmu ga jami'an tsaro waɗanda wannan aiki ya shahe su, kuma mu nuna musu ɓacin ranmu na barin irin waɗannan mutane tare da mu. So don haka al'umma suna tasiri idan suka tsaya kiyaye irin waɗannan matsaloli da suka gani. Wani zaka ga ana sai da kayan laifi, yana jin tsoron ya faɗa, ko kuma yana ganin wanda ke sai da kayan laifin kawai kila ya san shi ko maƙocin shi ne. Wannan ba shi ba ne gyara al'umma, kuma ba shi ba ne zaman tare. So waɗannan abubuwa da mutanenmu suka cire waton kunya, jin tsoron idan duk lokacin da suka ga mutumin da kuma yaran mafi yawa zaka gani, zaka ga yara, sai ka ga an kama su sun yi irin wani aski wanda ba da gani dai ka san waɗannan yaran za su iya shiga wani hali. To so da dama al'ummarmu suna ganin irin waɗannan, ƙila wasu suna da uwaye a wajen, sai ka ga an kira uwayensu, an kuma ƙoƙari na cewa irin wannan tarbiyya ba tarbiyya ba ce wadda za ta iya zama ma ƙasa da kuma yanki ci gaba ba. So don haka wannan abubuwan ina ganin lokacin da duk al'umma suke gyara tarbiyyar wato na ƙasa da su, lalle za su samu ci gaba na rayuwa da kuma wannan yanki. Domin yau ƙasar nan babu abun da yake da kyau ko kuma yake da babban matuƙan muhimmanci shine a rayuwa al'umma su samu zama lafiya, to shine za su iya samun nasarar duk da suke tunani su samu.
To idan muka ɗauko ta fuskan tsaro a yankin Abuja, musamman babban tarayya Abuja, shi ma ya shiga cikin ƙalubale, gurare da suke fuskantar ƙalubale na tsaro saboda matsalolin da suka rinka faruwa.
Mun ga kwanaki yanayin da aka je har Kuje, kuma cikin babban birnin tarayya take, aka fasa wannan, wato wannan gidan yarin da ake je da shi, aka tafi da 'yan ta'adda da yawa, aka fitar da su. Kuma kwanaki ma akwai ayarin motoci da ya shafi wato fadar shugaban kasa, ita ma an je an kai mata hari. Abubuwa da yawa sun ta faru, wanda yake yanzu haka ita kanta babban birnin tarayya Abuja an ware wasu kuɗi suka kai kimanin naira miliyan 2,600 da ga cewa an tallafa wa jami'an tsaro za a samar da tsaro a Abuja. To misali, kana gani idan an samar da tsaro a Abuja, irin wannan yankuna su ma ba a duba su ba, kana ganin ba za a ce an bar baya da ƙura ba kuwa?
To, alhamdulillah, kawo da kai wannan magana, ai kusan idan ka dibi ita ƙwarya Abuja, kawo da na gaya ma, ɗan ta'adda na da wahala ya samu mafaka a cikin watan babban birnin Abuja, babban birnin tarayya. Amma idan ka dibi jihohi wato waɗanda suka kusa da wannan babban birnin tarayya, shine irin su Kaduna, Niger, Nasarawa, Kogi, wato wurare ne waɗannan, musamman ko da ba a ɗebi wato yankunan jihohin ba, ya kasance an samu waton irin kawar local government. Misali, kawar mu a jihar Nasarawa, ba local government da take kusa daga federal government, wato babban birnin tarayya, irin Karu. So waɗannan wurare duk abu ne wannan da ya kamata wato a ce wannan doka ko kuma tsaya ma sha'anin tsaro, wato an ce an yi haɗaka wadda za ta ƙara taimaka ma wannan babban birni domin daƙile waɗannan miyagun ayyuka da wasu suke tunani a zuciyoyinsu.
To yanzu kana ganin idan misali ana son sha'anin harkar tsaron nan da ta inganta, ba wai a babban birnin tarayya Abuja kaɗai ba, har da ita kanta jihar Nasarawa da kuma sauran jihohi, kamar yadda ka zayyana mana cewa suna da makwabtaka, kuma 'yan ta'addan can da suke fakewa wanne ke za su iya shigowa kuma su fita su je su yi illa. Kana ganin wani irin tsari ya kamata a ce gwamnati mai da hankali domin ga cewa an samu kai ga nasara?
To, alhamdulillah, shine kawai da na gaya ma, shine tsari waton su hukumomi na wanda suka shafi kusa daga wannan waton babban birnin tarayya, kawo da ni sani ko kuma ina gani yadda koyaushe ba wuri da mai girma gwamna Injiniya AA Sule yake waton tsayawa ya ga cewa tsaro ya tabbata kawo irin wannan yanki, musamman na Karu Local Government, domin a koyaushe zaka ji yana bayani cewa yanki ne wanda yake kusa ga babban birnin tarayya, don haka ba a son a yi wasa da abin da zai kasance wato mutane ba su zaune lafiya. So haka sauran maƙwabta akwai, kasan ita rayuwa an ce duk lokacin da kuka tsaya kuka haɗa kanku, to za ku yi nasara ga abubuwan da kuke ganin za su kasance barazana a wurinku. To a wannan mu muna ƙara girmama wato Injiniya AA Sule, irin kawo da nake gaya ma gudunmuwar da yake ba wannan yanki, wanda shine a kusan wato jihohin Najeriya ko kuma local government da suke a Najeriya, wato idan ka diba babu local government da za ka iya samun al'umma da suke haɗuwa a wannan wuri. So duk lokacin da kuma mutane suke haɗuwa a wuri, za ka samu ra'ayoyin mutane da aƙidodinsu. Idan ba an tsaya an kula ba, an sa ido, to a irin waɗannan wurare ne za ka samu wasu sun tashi da wata mummunan tunani. Su ganin goyon baya da ina kira ga musamman waton babban birnin tarayya da irin tsayawa da yi na ya ga ya kare martabar wannan waje. So yana da kyau, gudunmuwa ta shine su nemi musamman maƙotansu su ƙara masu ƙarfi yadda za a yi a samu wannan tsaro na wannan babban birni ya ƙara inganta da sauran wurare.
To alhamdulillah. To jama'a masu kallon, ina ganin duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin baki na wannan rana, saboda hali irin na lokaci.
A madadin shi bakon namu ne, wato Alhaji Aliyu Musa Turaki, kuma Tafidan Gurku, kuma shugaban ƙungiyar cigaban yankin Mararraban Gurku da ke yankin ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawa, wanda ya kasance tare da mu a wannan lokaci, kuma muka duba tura dama da ya shafi sha'anin harkan tsaro da kuma irin gudunmuwar da al'umma za su iya bayarwa domin aikata ta'addanci har ma da shan miyagun ƙwayoyi. To tafi da muna godiya da wannan lokaci.
To alhamdulillah.
Yanzu kuma wurin sada ga sauran wakilan namu, wato Rukayyar da kuma Aisha, domin su kawo sauran bangarori da shirin na Barka da Safiyan ya kunsa. Da haka anan ni Aminu Dahiru nake cewa ku kasance tare da su.